Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin sheƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare da ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Ba za ta kai ya kwanci abin da bai da zato sharri ake mai. Alkhairi dan ne, in ka taɓa to kai zai manne ma. Ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai. Jama'a mu dinga tsantseni, mu guje shiga halin wuya da marauni. Mai yaudara ta 'yan mata munafiki, lallai halin ka yayi tsanani. Ya kai diyarsu ya kyalo matarsu ma ya sanya rai cikin tsanani. Halin mutum ashe sai dai wa sarki mai juya dukan zamani. Kai ba zatar ka ta girma, kai ba zatar ka ta tsanani, ko ba zatar ku ta girma, ko ba zatar ku ta tsanani. Matar gida tana cuta.
Lallai na gaya wa Kasim. Lallai shi zai kula da wannan ma'aikata.
Kasim baka ce baba mummy. Me yake damun ka? Ga ɗan uwanka nan? Na jini? Shi ya kamata ka ɗauka ka ɗaura akan wannan mukamin, ba wani bare ba.
Ke ma kin san dalili. Kuma ya fi ki sanin dalilin da ya sa ba zan ba shi ragama tafiyar ba. Sau nawa nake masa magana akan ya karatu. Kan makaranta sau nawa kina jin. Ta yaya mutum zai riƙe mukami babu karatu babu rubutu? Ya ƙi mai da hankali akan magana karatu ko makaranta.
Ta yaya za a iya mai da hankali ba tare da ka ja shi a jikinka ba? Dole sai ka ja shi a jikinka, ka nuna masa wasu abubuwan kafin sai ya mai da hankali a kai.
Duk jan jikin da na ja shi a jikin na ja shi domin ya tsaya ya makaranta, ya yi karatu domin wannan lokacin da muke magana. Yaƙi. To bayan ke san ɗora shi wani jan jiki kuma ke san ja shi.
Da dai ban yi niyyar ne muku magana ba. Anti Zainab, ki yi haƙuri. Ba wai zan kwaye miki baya ba ne. A'a. Na san kina ƙaunata a matsayina na ƙanin mijinki. Amma ba ke dace ki ji tausayina ba. Shi ne ya dace ya fi kowa jin tausayina. Sai kuma gashi ban samu hakan daga gare shi ba. Amma na san laifina ne. Amma in Allah ya so ya yarda, ni ma zan gyara kuskure na.
Ƙauna daɗi na iya son ka.
Ummina, na san da haka. Kuma wannan abin da yake nuna min ba wai rashin ƙauna ba ne. Yana nuna min haka ne saboda ni ma na gyara rayuwata. Wasu 'yan uwan ma ba su samu haka daga gare da 'yan uwansu ba. Amma shi kuma gashi ya jawo ni ina rayuwa tare da ku. Amma in Allah ya so ya yarda, zan gyara rayuwata ni ma. Na zama kamar kowa.
Baban Ummi, ɗan uwanka yana son ka, yana matuƙar ƙaunar ka. Duk da irin wannan halayen da kake nuna masa, har yanzu bai daina son ka ba.
Ce miki bana ƙaunar sa ne? Duk abin da nake masa ina son nake yi. Ina son shi ma ya zama cikakken mutum, ya san abin da yake. Kana jin haushi na yanzu?
Haba yaya, me yasa zaka faɗi wannan magana?
Haka ne mana. Ni ma abin ya dame ni. Kuma san ban yi maka haka domin rashin ƙauna ba. Ina son ka zama kamar ni.
Yaya, na sani, kuma na san da haka. Amma bai dace ka yanke min wannan hukuncin haka ba. Ni fa ba a matsayin yaya nake ɗaukan ka ba. Ina matsayin ka, ina ɗaukan ka a matsayin kamar babana ne. Duk da cewa na sani ba uwan mu ɗaya ba, amma
Kaga. Me ka zancen maganar mahaifiya? Yadda nake ganin mahaifiyarka matsayin mahaifiyata nake gani. Ina son ka sa wannan a ranka. Kai ma ka tabbatar da cewa uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Kuma ka gyara. A yi ƙoƙari a gyara.
Ba matsala yaya. In Allah ya so ya yarda, zan zama duk yadda kake son na zama a rayuwa. Insha Allah.
Ina son ka yi ƙoƙarin kai koyi.
Kama sana'a mata, wacce ba ta da sana'a aurace. Lale zuwan mu da ke, mu kama sana'a mata, mu kama sana'a mata. Kama sana'a.
Salamatu.
Na'am Hajiya.
Zo nan.
Ina kwana Hajiya?
Lafiya. Salamatu.
Na'am Hajiya.
Da Allah baki ga warin dan kunne na ba?
Hai, ban gani ba Hajiya wallahi. Hajiya, kin dudduba ko ina, kin duba cikin ɗaki ma baki gani ba.
Na duba ko ina Salamatu, ban gani ba. Bana ma tunanin na bar shi a ɗaki. A tunani na a nan falo na bar shi. Na shiga uku na lalace.
To Hajiya, ɗan kunnen waran ɗan kunnen da tsada haka?
Salamatu, da tsada mana. Zallan madaran golf aka yi da shi. Wari ɗaya fa 500,000 ake saida shi.
Iya? 500,000? Guda biyu kenan miliyan 1.
Kwarai da gaske Salamatu. Dan Allah dan Annabi Salamatu, ki taimaka min ki taya ni dubawa.
To bari in dudduba Hajiya, in dai yana nan insha Allah zan gani, bari in dudduba.
Wallahi in dan kunnen ne ya bata raina zai baci sosai, ki duba mu. Wallahi ba inda ban duba ba. Ban gani ba fa. Abin nan ya fara bani mamaki. Abu sai ka ce allura?
Ayya, ba hannu ne ɗauka ba?
To wani hannu ne zai ɗauka, Sagir? Wani na hannu ne zai ɗauka? Mu kaɗai ne fa a cikin gidan nan. Kuma kai ka san Salamatu ba za ta sa hannu ta ɗauka min ɗan kunne ba.
Mummy, ni ma na san Anti Salamatu ba za ta ɗauka miki ɗan kunne ba.
My dear, ka ji ko?
Ummi kenan. Ya aka kika san Salamatu ba za ta ɗauki wannan ɗan kunnen ba?
Har kike ba da kyakkyawar shaida akan ta haka. Idan abu mai daraja ne, sai mutum ya kai zuciyarsa nesa, ya da gaske, sannan zai bari. Anti Zainab, ki haƙuri. In dai hannu ne ya ɗauki wannan ɗan kunnen, to hannun zai dawo da shi.
Wani irin ƙwarin gwiwa kake da shi haka da haka kake ba da wani haƙƙi?
Kullum burinka ka ce min na yi karatu, na yi karatu. Amma baka taɓa jarraba ni akan wai shin kaga karatun da nake yi ina ma fahimta ko ba na fahimta. To ni kuma irin abubuwan da nake karanta kenan. Kuma insha Allahu in dai hannu ne ɗauki wannan abun, to zai dawo da shi.
Me kika fahimta daga gare shi?
Zafin kulawa da abin da kake so ya zama.
Lallai ko zan yi farin ciki in har haka ya kasance.
Ya ai uncle akwai karatu.
Ke wa yake zuwa yake koya miki wayo? Hmm?
Ai barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba.
Da uwarta na da wayo ba?
Da ba.
Ta biza. Ɗan kunnen 500,000. Yai. Ai ko bari in ɓoye shi, wallahi ba zan ba ta shi. Ta biza. Ta biza.
Ban tsammaci haka daga gare ki ba.
Me na yi kuma?
Kin san yadda ƙarshen masu ha'inci yake ku a rayuwa?
Ha'incin me na yi?
Da kika sace ɗan kunnen matar gida kika ɓoye.
Ok, dama na san tsakanina da kai sheri kake so kamar to ɗan kunne na ne, bari ma na shiga ɗaki ka gani in ɗauko ɗan uwansa.
Ke! Ki shiga hankalinki. Zan ji miki ciwo, zan sumar da ke a wajen nan wallahi. Ki zo ki saci ɗan kunnen matar gida ki ɓoye. Sannan ki zo kina ce min wani kaza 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 kaza. A biya ki kuɗi. Ki ci abinci. Sannan kuma ki zo ki sata. To ba ni da mutunci. Abin da nake so da ke. Shige mu je. Barauniyar banza, barauniyar.
Ki faɗa min gaskiya, aka kika ɗau wani ɗan kunnen?
Wallahi Alhaji ba sata na ba, tsinta na yi.
Ki dalla rufe min baki. An taɓa tsuntuwa a cikin gida? An ji tsinta kika yi. Me yasa da kika tsinta da na zo ina tambayan ki, kika ce min baki gani ba? Sai yanzu da asirin ki ya tonu kafin sai ki ce tsinta kika yi?
Salamatu, kin bani mamaki. Tun yaushe muke zaune da ke a cikin gidan nan ban taɓa jin an ce wani abu ya ɓata ba. Ya za ki bani kunya?
Wallahi Alhaji shirin sheɗan ne, dan Allah ina roƙon abuwa a min haƙuri.
Ba wani sharrin shedan. Ba wani sharrin shedan, tattare ya naki ya naki daki ki bar mana gida domin mu ba za mu zauna da barauniya a cikin gidan nan ba. Kin gane?
Tsaya mana. Cewa ta yi tsinta ta yi, ba sa ta abu na ta yi ba.
Baban Ummi, me yasa da ta tsinta ba ta bani kayana ba? Ai sai ta ban abina, ko? Mm? Baban Ummi, kama wa Allah da annabinsa ka haɗa mata kuɗin mota ta kama gabanta ta bar mana gidanmu.
Sagir, ka ji abin ta ce. Ta tsinta ne ba fasa ta ta yi ba.
Yaya, idan tsinta ta yi, me yasa bata ɗau abin ta ba mai shi ba? Mu muke zama a cikin gidan nan, kai kullum fita kake yi. Mu kuma ba za mu iya zama da ita a cikin gidan nan ba. Saboda haka ki tattara ina ki ina ki ki fita ke, mu ba za mu iya zama da barauniya ba. Yawwa, ki kama gabanki.
To ke kin ji baki samu ƙuri'a ko ɗaya ba. Zan zo in ɗauko miki kuɗin sallama ki baki, sai ki haƙuri ko?
Yafi wanda ke naki waje kawai. Ke, mu je ki haɗa kayanki.
Zainab. Zainab. Tashi mana, ina takardu da na zo na ajiye a nan wurin? Takardu masu muhimmanci da na ajiye, takardu da zan kai gobe in je in karɓi kuɗi.
Takardar nan akwai nama, akwai attachment, na ɗauka na haɗa ta da takarda wanda ya nuna shaidar cewa ina da kashi 60 daga cikin 100 na kamfani. I have 60% shares. So now na haɗa takardun nan da wannan da wannan duka babu. Na duba nan, na duba nan, ko ina na duba babu.
Shiga uku. Kuma ga shi ban gani ba ballantana da canja musu wajen ajiya. Ko dai ka manta yadda ka saka su ne?
Ba Zainab, wace irin magana ce na duba? Na ce miki ba inda ban caji a cikin ɗakin nan ba. Kina kwance nan duk zagaye ne sai na duba babu.
Kai ba sai ka sake tunani ba ko ka canja musu waje? Inda ɗakuna da yawa ga ɗakin Ummi ma ko duk ka canja.
A nan na ajiye fa takarduna a nan ɗakin. Wace Ummi? Me ya haɗa da ɗakin Ummi jin kai takarda ɗakin Ummi mai muhimmanci?
To ɗaki na fa.
Kai, amma gaskiya abin nan da mamaki. Anya ku ba Salamatu ce ta ɗauke takardun nan ba?
Ci Sagir fa da wani magana. Ta yaya za a yi Salamatu da ɗauki takardu? Yarinyar da ko sanin muhimmancinsu ba ta yi ba.
Ke kina wata magana. Kin taɓa sanin da cewa Salamatu za ta ɗauke miki ɗan kunne? Yanda ta ɗauke miki ɗan kunnen ki baki sani ba har ta san darajar gwal. To haka nake tunani takardun nan ma za ta iya kwashe su, ta san darajar su.
Kuma fa haka ne. Biri yayi kama da mutum. Da akwai ranar da na sa ta ta gyara min ɗaki. Na shiga na samu ta buɗe wardrobe ɗina tana ɗiba min wasu kaya.
To yanzu ya za a nemo ta? A ina take kuma ina za mu ganta?
Yaya, ni abin da nake gani a bari kawai sai gobe da safe, tunda yanzu dare yayi, gobe da safe sai mu neme ta duk inda take.
Ba zan iya ba. Zan taɓa samun kwanciyar hankali ba. A daren nan duk inda take za mu tafi da kai sai mu je mu nemo ta.
To in dai haka ne fa sai dai a kira wayan Dada. Tunda ita ta kawo ta gidan nan, ita kaɗai za ta iya samo ta. Ba fa kowa ba ne ya san makwancin irin wayannan mutanen.
Kina nan ba wai da Kira ta.
Eh.
Assalamu
Baban mu. Yaya? Kun same ta? Lafiya? Sage. Ba ku samu gidan ba ne?
Mun samu gidan.
Alhamdulillah.
Amma kuma da muka je gidan sai muka tarar gidan babu kowa. Muka kuma tambaya ina suka koma, sai aka ce su ba su ma san da wace ce wai Salamatu ba. Kuma ba su san ma inda suka koma ba saboda daman gidan gidan haya ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan. Mun shiga uku mu.
Kin shiga uku a ina ku shiga?
Baba mai dole na ce na shiga uku mana.
To me abin shiga uku a ciki?
Ya za a yi yarinyar nan ta tattara takardun nan da wa'annan kuɗaɗen ta tafi da su? Ta tafi ita bata mora ba, mu bata bar mu mun mora ba. Abba.
Akwai matsala ba. Wannan fa babban lamari ne, akwai tashin hankali.
Babba ma Sagir, yarinyar nan ne ma take ta tona mana asiri.
Shi yasa kin ganta sum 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 sum. Barauniya ce dama.
Amma wannan Salamatu, wannan Salamatu, Allah ya tsine miki albarka.
Hello? Eh? Kasim.
Baba Ummi. Lafiya?
Ya lafiya kuwa?
An je an kai takardun an cire kuɗin.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Amma wallahi duk inda wannan Salamatu take sai na nemo ta. To su banki ma in banda abin su ai akwai fuskar da ya dace ma a kalla a ba kuɗi. Ya za ta je yar kawai da ita ta kai wai takardu banki kuma su bata kuɗi? Akwai matsala ba.
A'a, ina dai zuwa.
Ba zata kai ya kwanci abin da bai da zato sharri ake mai. Alkhairi dan ne in ka taɓa to kai zai manne ma. Ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai.
Ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai.
To ya labari?
Amma abin nan na matuƙar bani mamaki. Salamatu a tunanin na bata yi wayewa da za a ce ta fita wa'annan kuɗaɗen ba. Sai da haɗin gwiwar wasu.
To su waye wannan, ko kuma wa kake so ka ce?
Yawwa, shine abin da nake so kai tunani a kai kenan. Ko ni ban gano maka haka ba, ya kamata ka duba ka gani.
To ta ya zan fahimta? Bayan ni ba ni da wani abokin gaba. Gidan nan kuma ba wasu mutane ba ne a cikin gidan nan. Ɗan kaɗan ne mu.
Amma ka ƙara bincike a kai. Me san abin kafi ka dabara fa?
Sam wallahi. Wannan ba tunani mai kyau Kasim yayi ba. Ni na yi imani da Allah duk cikin makusantanka ba wanda zai aikata maka wannan abu.
Ko kusa zuciyata ba ta zargin kowa. To wa ma zan zarga? Ca nake da gani sai ke sai sa gidan nan.
Ah to, in ya so sharri ai sai ka ga ya haɗa ka da ɗan uwanka.
Ina tunanin kamar yadda na yadda da ke haka ne da Sagir. Shi sa ko wani lokaci nake da damuwa akan ya samu nutsuwa kuma ya ɗora kansa a tafarki madaidaici.
Wannan haka yake. Amma ni kaina idan na ga inda kuke yi da kai da ɗan uwanka sai in ji ina ma ni ce nake da ɗan uwa kamar haka.
Kar ki damu. Ina kanwa ki da ki taɓa labari?
Allah sarki, ai ba a nan take ba, tana nesa da ni. Ba na tunanin ma zan iya sata ido na nan kusa.
Ita ma tana nan, maybe tana tunanin ki, amma na tabbatar miki komai daren daɗewa za ta neme ki.
Allah ya yarda.
Jini ya wuce wasa.
Kinga, kafin ka rufe ƙofa dole ka dafa kyaure, kuma idan ka rufe sai ka saka ɗan mukulli.
Baka tunanin masu gulma za su iya doke maka ɗan mukullin naka?
Ai baki sani ba, ko da sun buge kwaɗan ba za su ga kowa a ciki ba. Amma abin da nake son da ki, ki bani hankalinki kuma ki yadda da ni. Matso kusa da ni ki ci.
Suwai ba?
Na'am.
Me nake gani? Ko dai mafarki nake yi?
Ba mafarki kike ba, ni ce da gaske. Sai bakan wanki.
Suwai ba yau ke ce a gidana?
Ni ce. Ina fatan dai na same ku lafiya.
Wallahi alhamdulillah, ya hanya?
Wallahi alhamdulillah, kowa lafiya ƙalau.
Wallahi ban yi tuna. Kina ta kallon shi ko kin san shi ne?
A'a, ban san shi ba, yana min kama da wani Suleiman ne. Ko shi ne?
No, wannan sunan shi Sagir. Ƙanin mijina ne. Sagir, wannan sunan ta Suwaiba. Sista na ne. Mamanmu ɗaya, babanmu ɗaya. Amma ita ba a nan take zaune ba. Tana wajen ƙanin mahaifinmu ne, a can take karatu.
Allah sarki. Sannu Suwaiba.
Yawa sani. Ya kake?
Na ki ko inda na ji daɗi? Ai ki zo mu je in baki labari.
Ba za ta kai ya kwanci abin da bai da zato sharri ake mai. Alkhairi dan ƙone in ka taɓa to kai zai manne ma. Ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai. Ba za ta kai ya kwanci abin da bai da zato sharri ake mai. Alkhairi dan ƙone in ka taɓa to kai zai manne ma. Ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta.
Suwaiba, ya aka yi kawu ya barki kika zo? Ke da ku biki na bai barki kin zo ba?
Anti Zainab kenan. Ani ina ga na bar gidansu kenan dan ba zan koma ba. Ban san rana ba.
Me ya faru?
Inna Maimuna ba ta son zamana a gidan nan. Idan kika ga irin abubuwan da ta ringa min, ke kin san cewa akwai ƙiyayya a wajen. Duk wanda ya zo zai aure ni sai ta lalata lamarin. Saboda ba ta so na yi aure na riga yarta. Amma dan Allah Anti Zainab ki gafarce ni.
Suwaiba kenan. Ki kwantar da hankalinki. Kar ki damu. Na san duk abin da kika mun bayin kanki ba ne. Sa ki akai. Yanzu ta san kin taho nan ne?
Ita ta bani ƙwarin gwiwa na taho.
Ayyoyo mama na. Alaikum salam. Mina. Ya school? Sannu ko? Ya na ji jikinki da zafi. Kin yi wasa da ruwa ne?
Mami, ba uwa muka yi.
Ba kuwa muka yi, sunanta Anti Suwaiba. Ita ma mamanki ne, kanwata ce. Gashe ta.
Lafiya lau Ummi, ina gajiya. Ya karatu?
Ta shi kenan, ajiya tube uniform ko? Yawwa mama na.
Lalle Ummi ta girma, anti.
To Suwaiba, yanzu ki tashi ki je ki yi wanka. Kafin ki fito daga wanka, insha Allah na haɗa miki abinci, kin ji?
Ni na ji a jikina kina kan hanya. Tun da na kiyasta kuma ne magana kina san kina tafi. Na san komai daren daɗewa na faɗa mata sai kin nemo ta.
Ni ma kullum tunanina yana gare ta. Babu yadda zan yi ne kawai.
Amma a ce mutum ɗan uwan shi ya aure ya haihu. Aure shekara 1, 2, 3, 4, 5, yanzu baby ai ta shekara 5 na ji ko 4. A ce baki zo ba sai yanzu, ai da kunya.
Ai ma haƙuri yaya. Ka san ba a garin nan nake ba, karatu nake, shi yasa.
Ai ko a bayan duniya kike dai ƙarshe dai jirgi ne yafi ake zuwa da wuri mai nisa ki a ki to. A dai ɗan kankanin lokacin na aiki a taso ki zo mata.
Kai baban Ummi. To ta ce a yi haƙuri. Shi kenan ba za ka haƙura ba kenan kai?
Malam lafiya? Amma an je huka?
Wallahi lafiya ƙalau.
To wai ma ina ka tafi ne tun safe ban ganka?
Wallahi wani abokina ne yayi tafiya, to kuma tun da ya tafi ba mu gamu ba. To sai jiya ya dawo ya taimun waya, kuma shine na jiya muka gamu, shine muka dan gaisa.
Sagir kenan. Yanzu kai ba za ka taɓa yin haƙuri ba? Ya kamata a ce ka gane wannan abun ƙaddara ce ba wani abu ba. Kuma tun da ƙaddara ce har mai dukiyar ma ya haƙura, kai ma ya kamata ka haƙura ai ko?
Ba haƙura ne ba. Zan yi tracing kayana da kaina.
Ai dole na damu. Na yi duk iya ƙoƙari na da zan yi dan na gano ina Salamatu ta shiga. Amma har yanzu ban gano ta ba.
Ba dai wannan yarinya bace, in ma ba a ganta ba ni zan ganta. I can feel me ne zan ganta. Ina ji a jikin.
Ta yaya?
Ta koya ba akwai takarduna da aka ɗiba ba na office ko ba haka ba ne?
Takardu kuma ya?
Ki dafa min shayi.
To sai dai matarka ta dafa maka tun da
Matarsa take dafa mai shayi.
Ah, kana wani abu kaman baka gane ni ba. So kake sai na fara yi maka magana? To na yi maka.
Ina so ki cire ni daga cikin memory ɗinki. Kuma ki goge ni a ranki. Sannan ki goge ni a cikin kwakwalwarki.
Ka taɓa ganin inda tarihi ya goge? Kamar yadda zanen yatsan mutum bai taɓa gogewa ba? Ba za ka taɓa gogewa ba a cikin zuciya.
Na sani ba a taɓa yi ba. Amma na dole ne ya goge, kuma dole ki manta da ni.
To bari in faɗa maka. Ba zai yiwu ba. Yanzu ne ma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Idan kuma ba haka ba, abin da kake gudu ya faru, to shi zai faru Sagir. Ka ji na gaya maka.
Kin taɓa gani wanda ya mutu ya dawo? In dai wanda ya mutu zai dawo, to rayuwata ko tarihi na ni da ke zai dawo.
Ba za ta kai ya kwanci abin da bai da zato sharri ake mai. Alkhairi dan ne, in ka taɓa to kai zai manne ma. Ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai. Ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai.
Hello, Habib. Kana gida ne? Yau wato ka jira ne yanzu, akwai magana mai muhimmanci wadda za mu yi da kai. Yau wato ga nan zuwa.
Sanda zuwa yaya.
Ya ba su ba, kina lafiya? Zainab ta dawo?
Bata dawo ba.
Sagir ba?
Shi ma bai dawo ba.
Akwai wani zai zo nema, in ya zo ya kira na waya.
To yaya?
Ni ba ma fa ba zan dawo da wuri ba. Sai an jima zan dawo.
Me yasa?
Ba dai na so in koma gidan yanzu ne kawai.
Ko dai zaka je yawo ko baka so a ga mu tare?
Ba wai saboda me? Ina za ni ba inda ma zan je. Take care, sai kin dawo.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ina wuni?
Lafiya lau. Ina mai gidan ba?
Dama ya ce idan ka zo ka kirawo shi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Malaya. Ya na ganka duk ka fito a kiɗan haka?
Wato mai gida, wani abu na gani wanda ya tada min hankali.
Me wannan abin tashin hankali a ciki? Hmm? Anti na kula da ke fa. Yanzu aka sa kaya aka tafi? Hmm? Welcome back. Yanzu Kasim ya zo. Wai ya ga wani abin da ya tada mishi da hankali. To amma me yasa zaki faɗa mishi abin da ya faru?
Kasim, ina wuni?
Lafiya lau.
Lafiya ƙalau, sannu. Yawwa. Kai in banda.
A'a, dakata. Wannan abu dai da ya riga ya faru, Malam Kasim, ita ta zo da wannan magana. Kuma na ga abin da ta zo da shi ya yi daidai. Yin hakan yana da fa'ida. Hmm? Musamman za su sanar da kai ba. To don haka kar kai komai illa ka gode wa Allah. Allah shi ya baka. Ki za mana abinci mu ci kafin ya tafi.
Gaskiya abin ya ban mamaki, Kasim. Sai fa da na faɗa wa Sadiya kada ta sanar da kai a waya. Ta bari sai ka dawo tukunna sai a faɗa maka. Amma dan tsabar azarbaɓi sai da ta sanar da kai kenan. Very good, bai ɓaci ba. Na yi tunani da yawa akan zaman da kake yi a cikin gidan nan. Bai kamata a ce baban Ummi ya barka shekara da shekaru kuna tare kana zaune a gidan shi a matsayin aro ba. To daga yanzu ka sani wannan gidan ya zama naka.
Ya zama nawa?
A duniya da lahira.
Alhamdulillah. Godiya nake.
Ka gode wa Allah.
Wai yau me na so ne makaina ne? Allah ya kiyaye, na so ne makaina kwaba. Alhamdulillah.
Me kike a nan?
Sannu da zuwa ranka ya daɗe. Kai nake jira.
Ke, abin da nake son da ke, idan kina son kanki da mutunci, ki so, nan gidan ba gidan wasa ba ne. In kina son kanki da lafiya, ki janye kanki daga gare ni. Shine abin da na sanar da ki.
Da gaske? Ko wasa kake? Kai malam, ji mana. Ya ina maka magana kana wani babbasura kana wani shashare ni. To sai an gaya maka. Idan ka mance da abin da ya faru, ni ban mance ba. Ba kuma mahaukaciya bace ni. Na san abin da nake. Babu wani buɗe ido da za ka yi min. Ka gane ko? Kuma ina so na gaya maka yanzu aka fara.
Yanzu kuma za a gama. Kawai tunani nake yi, kamar kwaɓan mu za ta yi ruwa.
Sagir kenan. Ni mace ni ya kamata na karya amma ba kai namiji ba. Kawai idan kana damuwa ka sanar mun, ba wani abu ba ne. Mm?
Ke kanki kin san da akwai wani abu. Ba zan taɓa ɓoye miki ba. Zan sanar da ki.
Ashe matsoraci ne kai. Kuma da ban san ka da tsoro ba fa.
Ni ne matsoraci?
A gashi.
To in dai ni matsoraci ne, matso ki ga. Matso.
Bai ka manta inda muke ne? Assalamu alaikum.
Kin ga ni zan fita ko?